Na farko na sha gaya muku, idan personal ne kaina ka taɓa ni, wannan ni bai damuna. Amma in ka taɓa da'awar, to na san musulunci kake so ka rusa. Dan mayar maka da raddi da ya dace da kai, dan bakina ba haila yake yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Alkanawi TV. Muna muku fatan alkhairi, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji takaitaccen bayani daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi dangane da wata fitina da rikici da 'yan biɗa ko masharrantun 'yan social media suka so su haɗa tsakaninsa da babban malami Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, dangane da raddi da wato zantuka da yake akan 'yan biɗa. Allah ya sa malam a faɗaiki yake, ya san sharrin 'yan biɗa ciki da waje. Ya nemi ya ji daga bakin wato a Dr. Abubakar ɗin. Kada mu cika ku da bayanai, bar mu saki bidiyo ku ji daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yanda lamarin ya faru da yanda kuma Allah ya sa aka warware ba tare da an soki juna ba.
Ni ma yanzu abin da suka yi kenan.
Malam, bismillah.
Da suka rubuta dan wani bidiyo dan kankani, ba gaba ba baya, sai suka yada. Da suka saka shi, sai suka kawo maganganu Abubakar Birnin Kudu, suka kawo waɗanda suka yi mun raddi, sai suka jona da wannan ɗan guntun bidiyon nawa. To alhamdulillahi, a babi na adalci, kullum ni kafin ka ga na farko na sha gaya muku, idan personal ne kaina ka taɓa ni, wannan ni bai damuna. Amma in ka taɓa da'awar, to na san musulunci kake so ka rusa. Dan mayar maka da raddi da ya dace da kai, dan bakina ba haila yake yi ba, bakina ba haila. To lokacin da na ji, sai na buga shi Dr. Abubakar Birnin Kudu, na buga masa, na ce ba za ka yi mamakin da dalilin da ya sa na bugo maka. Akwai maganganun da muka yi da shi, nake ce masa abin da ya sa ban bugo maka ba shine lokacin da na je umara, ba na gawa makaranta ina Madina, na kai maka ziyara gidanka a Madina, muka wuni da kai da iyalanka da 'ya'yanka. Amma abin mamaki, da ka dawo sai na ga ka zo Bauchi ya fi sau 10, ko ziyara na baka taɓa yi ba. Sai na fahimta kamar cewa baka son mu'amala da ni ne. Sai yasa ni ma tunda baka son mu'amala da ni ma, ni ma ban son mu'amala da kai. Sai ya ce a'a malam, wallahi ai akwai lokacin da na zo da ni da abokina, kamar shekara ya kai 10 da ya wuce, mun zo aka ce baka da lafiya, amma har ka fito ma mun gaisa. Na ce haka ne? Ya ce haka. Ce to shikenan. Na ce masa to dalilin da ya sa na bugo maka, akwai wani dan guntun bidiyo ne wanda ban san ma lokacin da ya faru ba, shekarun baya can, sai aka jona da magananka. Na ce to babu. Ya ce shi bai san da shi ba wallahi. Ce wallahi shi bai san da. Ya ce to bari in turo maka, in na turo maka idan ka saurara he mi magana. He na tura masa, na ba na tura masa, to sai bugo mun, sai mun text cewa bai karasa ji ba, amma zai shiga sallah ne. Idan ya shiga sallah, in ya ji daga baya mai magana. Sai na nima sai na masa reply, na ce ba matsala. To shikenan, na nima na zo sallah, tunda kun san duk lokacin sallah mu duk ɗaya ne a Najeriya. To shikenan, daga baya sai na kira shi, na ce masa malam ka saurara? Ya ce ya saurara. Na ce to me zaka ce a kai? Domin maganan na ce masa ana cewa da ni kake yi, ana cewa kana yi, wasu na fahimta da 'yan madakhila ne, kowa da inda yake fahimtarsa. To amma babin adalci, in ji da bakinka, da ni ne kake yi ko da wa kake? A gaskiya ne ai, saboda abin da zai fito bakinsa shine hukunci zai tabbata. Ai babi ne na adalci. Kuma ga hotonka, ga hotona. Kun san abin da ya ce? Ya ce wallahi wannan magana shi ya yi ta ba tun Ramadan ne ma da ta wuce, kuma shi ya yi tsokaci ne ba ma kan specifically kai na yi ba. Ya ce sharri ne kawai na makiya da yan bida suka yi don su haɗa guri. To yanzu ka gada na zo ina ta mayar masa da raddi mai zafi, kaga ai da ba daidai ba. Sai sa kullum nake ce masu da'awa, in ka ji magana ka yi bincike.
Masha Allahu. Amfanin hankali aiki da shi, hakanan amfanin ilimi a ɗabbaka shi. Lallai malam ya yi amfani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yayin da aka kawo maka wani zance, lalle lallai asalin zance da aka kawo ma akan wani ƙarya ne, sai ka bincika ka samu yaƙini da tabbaci kafin ka yi hukunci. Haka ya kamata gama garin mutane su kasance, ballantana kuma malamai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara turmusa hancin munafukai 'yan bid'a masu ƙoƙarin haddasa fitina.